To a cikin wani babi ne? To a mawaƙe ne, a babin mawaƙe ne. Hadisi na nawa ne? Na 57.
Hadisi na 9 ne a babu.
To, wa qala al-musannifu wa li muslimin anha shine? To,
Hadisi na 10 ne a babu.
To, an Abdullahi ibn Abbas ko an Aisha ta ne? Wali muslimin an Aisha ta qalat sami'tu Rasulullah.
Sami'tu Rasulullah
Muslim ya ce, wato a wata nusa qala al-musannifu, mai littafin ya ce, Maqdisi ya ce wali muslimin anha, Muslim ya fi hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Qalat, Sayyida Aisha tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata bi harrati da'ali, in an kawo abinci ka a ce a sannan za a tada sallah, a fara cin abincin tukuna dan a samu nutsuwa, in ya so a yi sallar ana cikin nutsuwa. Ba daidai ba ne a yi sallah ga abinci a gaba ana Allah Allah bara a gama sallar a ci abincin. A'a, a yi sallah yanda ake so, wanda zai yi ta ya ringa ganin rabuwa da sallar ma shi shine alaƙaƙai gare shi, shine abin da baya so. Amma ba mutum ya sallah Allah Allah yake ya gama sallar ba, ai wannan ba sallah ba ce. Shi yasa aka ce in ga abinci a fara cin abincin tukunan sannan ai sallah a fi yinta da nutsuwa. Wala wa huwa yudafi'uhu al-ahbasani, haka nan ba daidai ba ne mutum ya sallah alhali yana jin bayan gida ko yana jin bawali, yana kame bayan gidan ko yana kame bawali, ya fara bayan gidan sannan ya alwala ya zo ya sallah, ko ya fara bawalin sannan ya zo ya alwala ya sallah, amma ba ya sallah yana jin su ba, dan wato ba daidai ba ne haka din. Malaman Malikawa suka ce duk wani abu da zai ɗauke wa mai sallah hankali daga zuwa da abin da yake farilla, to wannan abin ya ɓata sallah. Yanda Shehu Khalil yake faɗa a motarsa, wa bi mushgilin an farrin, sallah na ɓaci da duk wani abu da ya ɗauki hankali daga farilla, kamar ya zamo saboda yana jin fitsarin ko bawalin, yana jin tsugunan, ya kasa zuwa da ɗumanina a sallah, wannan sallar sabatacciya ce, tunda ɗumanina ai farilla ce a sallah, ko ya rasa itidali, to ai sallarsa ta ɓaci. Wa an sunnatin yu'idu fil waqti, idan ko abin ya ɗauke masa hankali ne daga sunna, to wannan sai sake sallah a wakaci, kamar saboda yana jin fitsari yana gaggawa sai ya bar karatun sura, don ya maza ya gama ya fitsarin, to wannan zai sake sallah inda sauran wakaci. Amma in har wakaci ya fita, Malikawa suka ce ba rama sallah a kansa ba, a ce sai ya rama sallah ba. To alhadisul ashir ko hadisi na 10, an Abdullahi ibn Abbas, an kama daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara yadda a gare su, kala ya ce shaidan je rijalun marriyuna, wasu mazaje yaddaddu sun shaida a wajena, wa rahum indi Umaru, a cikin mutanen da suka shaida min, wanda na fi yadda ma da shi a cikin su shine Sayyidina Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da subhi. Abinda suka shaida da shi a gabana shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga yin sallah bayan asuba hatta tushrika shamsu, sai rana ta fito ta yi haske, sai rana ta fito ta yi haske. Wa ba'da al-asr, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga yin sallah bayan la'asar hatta ta garuba, sai rana ta faɗi. A nan wasu malaman sun ɗauki hanin akan cewa ya nuna haramci, ashe kenan bayan la'asar ai sallah haram, nafila haramun ne, ko bayan asuba ai sallar nafila haramun ne, amma suka ce a karahiya ne. Kuma a nan aka samu saɓani, nafilar ta gaba ɗaya ce aka hani daga gare ta, ko da ma nafilar da take da sababi. To wajen Malikawa dai suka ce nafila gaba ɗaya ba daidai ba ne a yi bayan an yi la'asar, hakanan nafila gaba ɗaya ba daidai ne a yi ba bayan asuba.
Ko da wadda take da sababi. Shi yasa a wajen su da ake mutum zai je masallaci, wanda an ce wanda ya zo masallaci ya tahiyatul masjidi, to su suka ce in bayan la'asar ne kai yayi, karahiya ne ya ce zai tsaya tahiyatul masjidi a sannan, ko bayan asuba karahiya ne. Amma su alam suka ce a wannan hanin na daga nafilar da ba ta da sababi ne, haka kawai mutum ya fari nafila ba don wani sababi ba, ba daidai ba ne. Amma in tana da sababi to daidai ne. Yana daga saɓanin nasu kamar wajen Malikawa, wanda ya ɗawafi bayan la'asar idan rana bata fara jaja ba ya gama ɗawafin to ya yi raka ta ɗawafi. Amma idan har rana ta fara jaja suka ce kai ya raka ta ɗawafin, ya bari sai an rana ta faɗi sannan ya raka ta ɗawafi. Haka nan wanda ya ɗawafi bayan asuba idan ya gama ɗawafin alhali gari bai faifaye ba to ya yi raka ta ɗawafi a sannan. Amma in har gari ya faifaye to abin da ake buƙata daga gare shi ya bari sai rana ta fito sannan ya raka ta ɗawafi a wajen Malikawa. Amma wasu malaman suka ce a nafila da yake tana da sababi ba hana yin ta ba ko da bayan la'asar ne ko bayan asuba, ko bayan asuba. Kamar kuma sallar janaza su Malikawa suka ce idan rana ta ja ta fara ja za ta faɗi to ba daidai ba ne a ce za a yi sallar janaza. Amma bayan la'asar kawai dan cewa la'asar ta yi an yi sallar la'asar wannan a iya sallar janaza, ko bayan asuba suka ce a iya sallar janaza, sai dai in gari ya faifaye gari ya yi haske to wannan ba a yi sallar janaza ba, sai a bari sai rana ta fito ta daga. To alhadisul hadi ashara, hadisi na 11, an Abi Sa'id al-Khudri, ya an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce la salata ba'da subhi ya ta tafi ash-shams, ba a wata sallah bayan asuba sai rana ta daga, wala salata ba'da al-asr ya ta taji ash-shams, ba a sallah bayan al-asr har sai rana ta faɗi. A hadisin dai Buhari da Muslim sun rawaito, haka nan Nasa'i da Ibn Majah. Shi dai daga wannan hadisin za a fahimci cewa kenan a yanda malamai suka faɗa musamman na Malikawa, ita asuba da zarar alfijir ya keto to karahiya ne a ce za a yi wata nafila in ba raka ta alfajir ba. Amma ita la'asar nafila ba ta zamowa karahiya sai in an yi ta. Dan lokacin la'asar yayi ba kai la'asar ba ka iya nafila yi yawan nafilfilin da za ka yi, matuƙar dai ba za ka fidda la'asar ɗin zuwa lokaci laruri ba. Wannan a fidda la'asar ɗin zuwa lokaci laruri wannan haramun ne ma gaba ɗaya. Ya watsa nafila har ya zamo ita la'asar ɗin an yi ta a lokaci laruri wannan haramun ne. Amma dan lokacin la'asar ya yi to nafila ko raka'a nawa ce ka iya yi. Amma ita asuba ba a yi wata nafila in lokacin ta yi in ba raka'a ta alfajir ba. Shi dai hadisin nan wanda ya ruwaito shi wato ya ce wa fil babi ko an Ali, akwai hadisi da ya zo a wannan babin daga Ali ibn Abi Talib da Abdullah ibn Mas'ud da Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab da Abdullah ibn Amr ibn al-As da Abi Huraira da Samura ibn Jundub da Salama ibn al-Akwa da Zaid ibn Thabit da Mu'az ibn Jabal da Mu'az ibn Afra'a da Ka'ab ibn Murata da Abi Umamah al-Bahili da Amr ibn Abasah as-Sulami da Aisha ta Allah ya kare da a gare su. Haka nan ma an karɓo hadisi a wannan babin daga Sunabihi, wanda shi Sunabihi tabi'i ne, shine ya ce wala islamin annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ji ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da wanda ya rawaito hadisin Abu Sa'id al-Khudri sunansa Sa'ad ibn Malik, mutumin Madina ne. Shi ɗin nan mahaifinsa sahabi ne, kakansa ma sahabi ne, shi yasa sahabi ne dan sahabi dan sahabi. Yana cikin wanda suka yi tafa da manzo sallallahu alaihi wasallama a ranar Hudaybiya, kuma wato da shi aka yi yaƙin ganuwa, yaƙin Ahzab da shi aka yi, amma sanda za a yi yaƙin Uhudu shekarunsa ba su kai ba, shekarunsa a sannan ba su kai ba, sanda aka yi yaƙin ganuwa wannan shekarunsa sun kai. To wannan da yake nan, wato wajen Imam Malik da Abu Hanifa da Imam Ahmad suka ce ƙarancin dangane da asuba na farawa ne da shiga alfijir. Kuma Nawawi ya ciro haka a sharhin Mu'azzam cewa mafi yawan malamai ma a haka akan haka suke. Shi Tirmidhi ma ya ce wai an gama akan haka, wanda ba ijma'in akan haka. Akwai kauli wanda yake da kaɗan daga malamai da suka ce a'a, bayan asuba ma a iya nafila har sai in an yi sallar asuba din. Amma dai wa'annan malaman su sun tafi akan cewa matuƙar dai alfijir ya keto to ba wata nafila in ba raka'atayil fajr ba.
Ba wata nafila in ba raka'atayil fajr ba. To alhamdulillah, sai mu tashi a kan hadisi na 12 ko hadisin Jabir ibn Abdullahi. To alhamdulillah, sai mu sallah.